Don Allah ki ce mafarki nake yi. Ni Fina, me na ɗauko ma kaina haka ne? Wallahi Zara, saura kaɗan zuciya na ta buga, saboda yanda na ji tana bugawa. Wannan wani irin tashi hankali ne.
Wai ba dai maganan Waziri ba ne?
To ai wannan tashi hankalin tafi na Wazir. Ba dan Allah ya kiyaye ba, saura kaɗan igiya aure na ya tsinke.
Menene kuma wannan karan?
Wace ce dai? Budurwar Wazir fa ta shigo har cikin gidana. Kuma ta min gargaɗi, ta min kashedi da in rabu da saurayinta. In ba haka ba sai ta ga bayan aure na mai ɗimbin tarihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fina, wannan maganin ba na waya ba ne, gani nan zuwa gidan yanzu.
A'a, dan Allah kar ki zo. Ki bari sai ƙarfe 9:30 sannan ki zo. Da yanzu haka Abu Hanifa yana gidan nan. Na ma tsaya haɗa mai shayi ne na tsaya waya da ke.
To shikenan.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
I'm very sorry, my habibi. Kaji, I'm so sorry. Kaji, dan Allah fa na ce ka yi haƙuri.
Mata kenan, mata, mata mutanenmu. Sai su ɓoye wa mijinsu damuwarsu su kuma bayyana wa ƙawayensu. Allah ya kyauta. Mai mai, kada ki manta cewar auren soyayya muka yi da ke. Kina so na, ina son ki. Baki da wani abokin shawara da ya wuce ni. Haka zalika, ni ma bani da abokin shawara da ya wuce ke. Ke ce sirrina, ni ma ni ne sirrinki. Babu wani abu da kike ɓoye mun ko kuma muke ɓoye wa juna. Asali ma ni da ke ba mu taɓa samun saɓani ba, sai akan shigar kawai da kike yi idan za ki fita. Ki kasa gane cewar a yanzu fa ke matar aure ce ba budurwa ba. Amma haka na haƙura saboda tsananin zallar ƙaunar da nake miki. Na yarda da ke, kuma na yarda da tarbiyyarki. Na san babu yadda za a yi ki yi wasa da amanar da na baki na kula da kanki, kare mutuncinki da martabarki a matsayinki na 'ya mace kuma matar aure. Kawai gani na yi ya kamata na nusar da ke haƙƙin da ya rataya a kanki da kuma ni.
Ina roƙon Allah ya ɗauke zunubai a tsakaninmu. Haka ne, na san ka yarda da ni, kuma insha Allahu ba zan taɓa baka kunya ba. Amma me yasa ka min irin wannan tunatarwa?
Kai, ashe haka lokaci ya ja? Hello, Mustapha. Da Allah ka yi haƙuri, ga ni nan fitowa yanzu yanzu nan insha Allah. Okay, it's alright, it's alright. It's alright. Umma Abiha, I'm so sorry. Yau ba zan samu daman breakfast a gida ba, kin ga lokaci na ya ƙure. Dole haka zan tashi in tafi, gashi na har an fara kirana. Ya ja haka.
To amma fa na fa riga fa na gama haɗa maka komai.
I'm sorry, okay? Ki haƙuri, kar ki damu, lokaci in na tsaya karyawa, time ɗin zai tafi zai ja. I'm so sorry, okay?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Yawwa, 'yar albarka.
Razani da tsoro ko kuma damuwa.
Me ya kawo ka gidana? Me ka zo yi? Ya ma aka yi ka san gidan nan?
Irin wannan jerin tambayoyi haka? Fina, daga ciki wanne zan amsa miki?
Duka, duka nake so ka amsa min saboda ba ni da wani alaka tsakanina da kai.
Haba Fina, ya kike ɗaga murya? Kuma banda ke irin wannan jerin tambayoyi haka, daga ciki wanne kike so in amsa miki?
Assalamu alaikum.
Gashi nan shine wallahi.
Malam, wai kai wani irin mahaukaci ne? Ta ce maka ita matar aure ce, ita matar aure ce, amma da yake kai kunnen ƙashi ne da kai kana biyo ta.
Tabbas ni majnun ne, amma majnunin hof, kuma ina so ki sani da zuciyata da tata tamkar magana ɗisi ne, amma na suke da juna ba sa rabuwa. Lokacin da na fara santa, ban san cewar ita mata aure bace ba. Kuma ina son tambaye ki, na san ke budurwa ce, da ke da ita menene bambanta? Ki kalle ta da kyau, da me kika fita? Dan haka ni a gurina ba mata aure bace ba.
Laifin waye na ‘ya'ya
Ko da mata aure ce ita, wallahi sai dai ta auri maza biyu.
Amma wallahi ka cuce ni.
Kai wani irin mahaukaci ne, ina ka taɓa ganin mace ɗaya ta auri maza biyu? Don Allah ka fita ka bar mana gida.
Eh, zan fita. Amma idan na fita, wallahi ki sani zan dawo.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.